Ai kwa dai an ce wanda ya baka ya siriki ne ya fi ƙarfin raini a wajen ka inda mutunci.
Eh, kuma in ya mutu an ce ka bi shi ko? Ce aka in ya mutu ka bi shi. Ka je abin da
Tinubu yanzu sai fara tunanin yana da babban matsala a Osun, tana nuna kuma cewa wataƙila ƙin jihar da ya yi a lokacin da yake tasowa har ya yi gwamna, har ya hau shugaban ƙasa, har ana tunanin shaƙiƙansa, wasu ma sun ce da mahaifiyarsa sun mutu a ƙasar, Osun ya ƙi zuwa ya musu gaisuwa, yana da tasiri akan dalilin da ya sa mutanen Osun suke juya masa.
Kaga kowa da kabarinsa, kowa da lahirarsa. Abin da Tinubu yi ko iya wanda muke gani yanzu a arewa ya kamata a kuma zaɓensa. Ai muna godiya ga Allah. Mu ba mu raina abin da yake yi ba. Kuma gyaran ƙasa na Allah ne, shi ma yana iya ƙoƙarinsa. Babu mutumin da zai ce da kai zai maka abin da Allah bai maka ba, babu shi. Gode masa. Kuma komai muka gani mu na alkhairi ba ma wasa da shi, sai mun faɗe shi.
Yanzu a ce fadar shugaban ƙasa ce za ta ringa fasalta 'yan Najeriya makomarsu na baba.
A'a, waye gaya maka? Yanzu abin da zaka yi wa fadar shugaban ƙasa ce ta sa kaka yi? In ka fita kasuwa fadar shugaban ƙasa ce ta ce ka je ko kar ka je? Kamar me? Kamar me?
Gawar zaki ta fi rayuwar kura haɗari a cikin al'umma.
Eh, to ai shi ya yi ta'adi da yawa ne, ya yi ta'adi da yawa. Amma ita ai kaga ko bata kashe ba tana tarawa ta ci ko? Mu abin da muke roƙo.
Wai ma'ana ai ku ne zakin ake fassara ku na baba.
To ai sai a gaishe mu gaida zaki Tinubu, amma dai ni abin da nake roƙo a nan shine zaki yana iya gadi, zaki yana iya ta'adi. In zaki ya tara dukiya yayi gadi. To wannan abin roƙo nake yi gaba da shugaban ƙasa a yi da gaske.
Garba Kware ya ce ko yanzu kasuwa ta tashi dan koli ya ci riba, ko da yake har yanzu akwai sauran rana. Yana mai cewa sun samu nasarar lugugwita duk masu kuri da cika baki na haƙa shugaba Tinubu rami domin ganin bai nasara ba a zaɓen da ke tafi. Wanda ya ce a yanzu haka suna cikin zulumi a ruwan ɗumi yayin da APC kullum take ƙara samun magoya baya.
To abokin aiki, godiya ta musamman ga mai girma shugaban ƙasa Tinubu wadda gwamnatinsa ta sake zuba hannun jari akan ɓangaren lafiya da ilimi don walwalar al'ummar Najeriya. To mun gode wa shugaban ƙasa, Allah ya bashi ikon tabbatar da wannan lamari. Wannan abu da yake ta ƙoƙari ga ya kyautata 'yan Najeriya, Allah ya taimake shi. Muna gode masa, muna gode wa Allah, kuma muna roƙon Allah ya cika mana burinmu na ɓangaren tsaro, ya tabbatar mana da tsaro a Najeriya. Malam Kabiru, muna godiya. To bismillah.
Rana ko ajali wanne ne ke narkar da kankara?
Ai dukkan su lokaci ya fi su, da rana da ajali ai lokaci ne yake tabbatar da su. Kowanne yan kalma mar ido zaka ga lokaci yayi ne zai abin da ya kamata. Haka ita ma kankara lokaci ne yake narkar da ita, Kabiru. Lokaci shine gaba da komai.
To amma wannan lokaci za a ga Wannan abubuwan da kake faɗi sun tabbata a ƙasa, ɗan ƙasa ya gansu.
alƙali. Da an zuba kuɗaɗen ba wai za a zuba ba ne. An zuba. Kaga ya dai mu ce kawai an tabbatar ko? Ba wani zancen jira.
Alhaji Garba, rariya in an zuba mata ruwa me za ta tace, me za a gani?
Ai da aikin da take tana tara yayi ne ta bar ruwan ya huce, Kabiru. Kowanne abu da aikin da yake yi. Ime ne fa rariya. Ai da an ba zuba mata ruwa don ta riƙe shi ba. An zuba mata ruwa ne don ta cire dattin ciki. Babu laifi rariya da aikin da take, Kabiru.
To a nan kuma fadar shugaban ƙasa ta ce zuwa yanzu shugaba Tinubu ya yi abin da ya kamata 'yan Najeriya sake zaɓarsa. Kai mai ra'ayinka?
Ina tare da su. Abin da suke faɗa gaskiya ne. Abin da Tinubu yi ko iya wanda muke gani yanzu a arewa ya kamata a kuma zaɓensa. Ai muna godiya ga Allah. Mu ba mu raina abin da yake yi ba. Kuma gyaran ƙasa na Allah ne, shi ma yana iya ƙoƙarinsa. Babu mutumin da zai ce da kai zai maka abin da Allah bai maka ba, babu shi. Mun gode masa. Kuma komai muka gani mu na alkhairi ba ma wasa da shi, sai mun faɗe shi.
Yanzu a ce fadar shugaban ƙasa ce za ta ringa fasalta 'yan Najeriya makomarsu na baba.
A'a, waye gaya maka? Yanzu abin da zaka yi wa fadar shugaban ƙasa ce ta sa kaka yi? In ka fita kasuwa fadar shugaban ƙasa ce ta ce ka je ko kar ka je? Meno ka ga.
Nuni take musu ya kamata a ƙara zaɓarsa.
Eh, to wannan ai fata ne da addu'a, fata ne. In kuma mutum ya yi fatan Allah ya maimaita mar arzikinsa, to me ya laifi? Ai ya ga zai iya kuma yana iya ƙoƙarinsa. Babu laifi a wannan, Kabiru, babu laifi.
Ina kallo mu leƙa ƙasashen waje.
To bismillah.
Ministan harkokin wajen Jamus Mr. John ya jagoranci tawagar 'yan kasuwa zuwa Najeriya domin haɗin gwiwar kasuwanci da ƙasashen biyu saboda abin da ya kira Najeriya na samun ci gaba ƙarƙashin mulkin Tinubu.
Mr. John. Mr. John. To kaga yanzu wannan kuɗi aka bashi? A wani abu ne yasa ya faɗa haka ba, tattalin arzikin Najeriya ya dawo. Dukkan su gayi sun yarda za su shigo da hannun jarin su kuma alaka ta ƙara ƙarfi.
Alhaji Garba, mutum idan yana da dambu ya tashin mai albasa ta janyo zai iya towa a san masa ayi.
Ai, da ba za su sa kuɗin su. Da a to ai yana da buƙata kenan sai a ce a san to shi ma kaga ka faɗi gaskiya. Ai arzikin ya gani ko arziki ya gani ya ce bari in kawo kaina da dangi na. Gari ya gyaru.
Alhaji Garba ya manta hanyar da kaya kuma?
To kayar ba share ta ake ba, ai ba ita ta kawo kanta ba kayar ko iska ce ta kaɗo ta. An sa tsintsiya an share ta, ai ba tsintsiya ce take mulki a Najeriya ba, Kabiru. Mu abin da muke gaya mutane, inda duk arziki yake ku yi fata ya same ku, inda duk tsiya take ku yi addu'a Allah ya kare mu gaba ɗaya. Wannan shine abin da za mu kira ga al'umma. Allah ka tsare mu.
Alhaji Garba, ga labari kuma an turo sako.
Bismillah.
Yanzu haka dai an janye daga lodin fetur a matatar Dangote bayan sauya tsarin ciniki zuwa dala, abin da 'yan kasuwa ke cewa kan zai shafi farashin fetur da ake saye.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau wace rana Garba ya yi salati da sallar lami.
Kwarai kuwa, ai abu ne da za mu yi salati, ai masifa ce. Muna roƙon Dangote ya yi haƙuri, sannan muna kira ga gwamnatin Najeriya.
Mai girma shugaban ƙasa Tinubu da ministocinka, ku lallabi Dangote a ɗora inda aka fara. A ci gaba yadda aka soma. Ku yi kira, mu muna kira gare ku, kuma ku yi kira gare shi. Don Allah shugaban ƙasa, kai wa Dangote magana. Tunda yana jin maganar ka. Don Allah, don Annabi, ya koma yadda aka somo. In aka ce za a yi ciniki da dala, aka farashi zai ninka kenan.
Amma Alhaji Garban, tambaye ka.
Bismillah.
Me yasa ɓera na da sata amma baya so shi a sace shi?
Eh, to ai arzikinsa satar shi, amma an sace shi kuma mai ya rage? Ai ba yauran wani abu ko?
Yawo daman so nake ka faɗo, kuna sayo da Dangote fetur da dala, kuna ɗebiya ku kai ƙasashen waje, sannan kuma kuna so ya sai da 'yan Najeriya da naira ko?
To mu muna roƙon gwamnatin ta koma sayan da naira ɗin. Yadda yake sayarwa da naira, ita ma ta sayar da naira. Ai roƙo ne ko? Ko cewa ne da kai an yi daidai, kai baka ganewa. Ai shi al'amarin duniya akwai gun kuka, akwai gurin dariya. Ai yanzu ne yabi fada shugaban ƙasa akan nasarori ko? Yanzu kuma nake roƙonta ta tabbatar da wannan nasara, Dangote ya haƙuri. Ai gwamnati tana iya taimakawa, ta sa baki. Dangote ɗan kasuwa ne, riba yake nema.
Ka dai abin da 'yan adawa ke faɗi ya tabbata na baba.
Kamar me? Kamar me?
Gawar zaki ta fi rayuwar kura haɗari a cikin al'umma.
Eh, to ai shi ya ta'adi da yawa ne, ya ta'adi da yawa. Amma ita ai kaga ko bata kashe ba tana tarawa ta ci ko? Mu abin da muke
Wai ma'ana ai ku ne zakin ake fassara ku na baba.
To ai sai a gaishe mu gaida zaki Tinubu, amma dai ni abin da nake roƙo a nan shine zaki yana iya gadi, zaki yana iya ta'adi. In zaki ya tara dukiya yayi gadi. To wannan abin roƙo nake yi gaba da shugaban ƙasa a yi da gaske, kar abin ya nisa. Muna kira ga ministoci a yi da gaske a kashe wannan wuta.
Idan kuma ake kana kira ga 'yan Najeriya idan zaɓe ya zo su riƙe ƙuri'unsu?
To 'yan Najeriya umarni na suke bi, ita gwamnatin umarni na take bi, ni ba masha ka ga da Allah kana bata lokacinka. Abin da zan iya ba shi zan yi ba, kowa ba abin da zai iya shi zai yi ba. Kabiru, laifi ne na roƙi gwamnati ta kira ga Dangote.
Amma idan ka je siyan kosai aka ce ya ƙare, sai ka bada kuɗin ka jira gobe, ko za ka tafi da kuɗin ka ka saya a wani waje?
Allah ya sa da rabo na goben sai in ci, a nan ɗin ma an da rabo na wani ya ce da ni ga nasa, sai in karɓa in cin tafiya ta. Ai rabo na
Ni dai baka an samu tafiya ta ba, kai ne ka je siyan kosai aka ce babu, sai ka bar kuɗin ka sai gobe?
To komai zan ansa maka aka gaya ma ni ne ka ko kai kai ni, komai zan ansa ka ga Allah muke roƙo ya taimake mu, amma muna kira ga tanan ba ai ƙoƙari a dakatar da Dangote. Ai roƙo na yi me laifi?
Amma ga tambaya mai tsauri.
To bismillah rangada.
Idan ruwa ya ji tsoron kogi, wane ne zai ɗauke shi ya kai shi zuwa teku?
To wane ruwan waye kogin? Ai ruwan ne kogin, in kuma ya ji tsoron ɗan uwansa ruwa wannan tsakanin su ne, ya zan sani ni, ba zai ce Allah ya daidaita su ba ruwa da ruwa? Allah ne halitta, Kabiru, ai Allah ne yake halittarsa, shi ya halitta komai.
Atiku Abubakar ne yake magana cewa gwamnatin shugaba Tinubu tana da tarihin da ya fi kowace gwamnati lalacewa a Najeriya.
Har tasa da yayi bai amfana mutanen wannan ba.
Ka ji gaskiya daga bakin mai gaskiya na baba.
Ka ga gaskiya sai Allah, gaskiya sai Allah. Ai mu ba mu ce ƙarya yake yi ba, amma ba magana yayi ba, Kabiru, ka ga an wannan dukan ne shi aka fara wa kan awa Tinubu. Tun yaushe ake kore su a ƙasa? Mu ba za mu ki kowa ba, kowa ya zauna da halinsa. Lahira ma da halinka zaka. Iyakaci mu raka ka kawai mu binne. Mu
Kai kana nufin baka yarda da abin da ya hango ya faɗi ba?
To in ma gaskiya ce, ai shi ba yi da ta dawa zai gaya gaskiya. Ko da zai faɗi gaskiya, shi ba yi da gaskiya. Ka gani, mu abin da muke roƙo, wanda ba zai fatan Najeriya ta gyaru ba, to idan na fatan ta lalace. Mu roƙon da muke al'umma kenan. Najeriya uwa ce, ƙasar mu ce. Abin da ake gurgurawa a tafi. Ai kaga inda za a je Allah zai sa a ji da ikon Allah. Ko ba iya raba
Alhaji Garba dan Hausa ya magana.
Ya ce me?
Wanda ya ɗauki iska a hannu, ƙura ce za ta ba shi amsa a yi.
Eh, haka ne, amma shi kansa Dangote, ai wannan magana da yi ta daman yayi ne dan kowa ya farga ko? Ko shi kuma kansa Atiku da yi wannan adawar, ai ba kuskure yayi ba, baka ji abin da Ganduje ya ce da shi ba? Ai Ganduje ya yi magana ta musamman.
Ya ce 'yan arewa ba su lalace wadda za su ɗauki Atiku da Peter Obi su aje shugaba Tinubu ba.
Ba su lalace wadda za su ɗauke su ba, ba su lalace ba. Menene abin zafi? Shi kuma abin da ya sa mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya yi wannan magana, dattijan arziki, ai dattijo ne, ya san kowanne daga ciki, ya yi huɗa da kowanne, ya yi huɗa da Atiku, ya yi huɗa da Tinubu, ya yi huɗa da Peter Obi, ya yi huɗa da Tinubu. Ba tsohon gwamna bane Peter Obi, lokacin shi ma mai girma Abdullahi Umar Ganduje yana mataimakin gwamna, aka zo aka yi abin da ka ga duniya ba da ka ganta ba ta wani bace, ta Allah ce. In ta yi daidai da sanin Allah, in ma ta rikice da sanin Allah. Allah za mu roƙa ya gyara mana. Allah mun tuba.
Alhaji Garba, ka yadda cewa kyanwa ba ta sanar da bera lokacin farauta?
To ai fa kwansa take, in ta sanar da shi gudu zai yi. Me yasa za ta sanar da shi?
Yan adawan nan ku daina raina su, ba ku san ran da za su zo da shiri ba.
Ai mun shirya, ba ma raina dan adawa. Ka taba ji mun wasa da dan adawa, Kabiru? Me laifin mu? Me laifin sa? Yayi adawarsa nema ne, amma mun ce kare mana shari, ya faɗi gaskiya. Mu ma za mu yi mar adalci, ba za mu yi mashar. Duk abin da za mu yi muna nema suna nema.
Dole ne kowa ya fita nema, samu ba dole bane. Allah ka bamu, mu muke so Allah ya bamu ya hana su. Su suke so Allah ya basu ya hana su. Kuma kowane bawan Allah ne. Allah abin da ya ga dama ba shi zai ba tsakanin mu. Allah ka nuna mana wannan zaɓe a yi lafiya a gama lafiya. Kabiru.
Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna.
Gwamna Uba Sani mutumin kirki.
Ya ƙaddamar da aikin tituna guda 11 a mataki na biyu a Zaria. Ya kuma yi kira ga 'yan Kaduna a sake zaɓen shugaba Tinubu, ya ce shine sirrin aikin.
Ai Uba Sani tun da ya hau gwamnatinsa bai taɓa wata uku bai kaddamar da aiki ba. Aiki a Kaduna ga nan kasa kasa inna ƙasar ruwan sama duk ya aikace Kaduna. Allah ka saka Uba Sani. Kuma wannan kira da yi da mutanen Kaduna daman suna shirye. Kowa da rijistarsa. Za su zaɓi Tinubu, za su zaɓi Uba Sani. Ai 'yan halan ne. Sun san wannan shugaba bai sa 'yan kasuwa kuka ba. Uba Sani bai sa 'yan
Amma me yasa suke cewa ba sa tare da wanda baya tuna baya?
To ai tuna bayan ne ma yasa ya ba Allah da manzon Allah. Tun da yazo bai sa 'yan kasuwa kuka ba. Tun da yazo Uba Sani bai sa ma'aikatan gwamnati kuka ba. Bai sa marasa lafiya kuka ba.
Ma'ana wanda ya ɗauko shi ya kawo shi inuwa, ya ɗauki gatari kuma ya sare inuwa.
To ai annabawa da yawa suna fa bujararru, bujararru kuma suna samun iyaye annabawa. Ka gani wani abu da zan gaya ma Kabiru. Ka ji tsoron Allah. Masu sauraro masu ji tsoron Allah. Abinda mutum ya yi da shi za a yi mar hukunci. Uba Sani alkhairi ya kawo Kaduna. Kuma baya faɗa da mai gidansa. Bayan da ya zagi mai gidansa. Amma mutuwa ya je mata aziya. Da shi aka binne mahaifiyarsa. Da shi ake komai. To shi zai mara abin da yake so a duniya bayan abin da aka ce kawai ka mutunta masoyinka, ka mutunta wannan ya taimake ka, to me kake so a yi dan sarkin tone-tone? Kuma shi wannan aikin na gwamnati da ake yi jira za a yi sai wani ya ce a zo a yi? Ko dan ka bani dama na samu dama ba cewa kai riƙe amana ka, shi amana aka bashi ta mutanen Kaduna ya riƙe. Ka ga da Allah
ka dai an ce wanda ya baka ya siriki ne ya fi ƙarfin reni a wajen ka inda mutunci.
Eh, kuma in ya mutu an ce ka bi shi ko? Ce aka in ya mutu ka bi shi. Ka je abin ne ku tare saboda biyayya, dan sarkin biyayya. Kaga kowa da kabarinsa, kowa da lahirarsa. Abin da aka ce kawai kai wa mutum adalci. Uba Sani wa kowa adalci a Kaduna.
Na baba, na baba, duniya albara.
Wannan lamari duk da kake gani Uba Sani ba zai yi abin da ya fi karfinsa ba, abin da zai iya shi zai yi. Allah ka taimaki Uba Sani gama gwamnatinsa.
A nan kuma 'yan Kwankwasiya suka yi magana da sanata Hanga.
To suka ce mai?
Suka ce muddin ya bar Kwankwasiya ya je haɗe da Abba zai da na sani a siyasa daga baya.
Bayan wanda yi a gurin su, ai da na sani ba za yi ba zai sake yin wanda yi kamar wanda yi a gurin su ba, ya gama wahala da yaban su suka zo suka juya mar baya. Da na sani ai ya kare ta. Duk inda za a yi yanzu riba zai ci. Kar ka zauna a gunsa ba su me za su yi maka? Dai arzikin mutum bai baka ba tsiya ne, komai girman arzikin mutum. Kaga ka bar mutum yi abin da ya kamace shi. Bin Allah shi ne maganin wayo Allah. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Babu wani mutum da zai maka abin da Allah bai maka ba.
Alhaji Garba, ka daina zuga mutum ya ɗauki wuƙa ya daɓa alhali ba shi da maganin ko ka sakaifi.
Zuga ba da hankali? Ai mara hankali ake zugawa. Ai hankalin mutum yake sawa ya ce bari in tashi in bar gunnan lokaci ya da zan bar gunnan. Ai ko ina ka zauna gidanku ne, amma in ka san garin ku in dare yayi ko sai ka tashi ka tafi. In ya ga zai zauna ya zauna mana, ina ruwan wani.
Alhaji Garba, duk girman talotalo idan dare sai an kai shi gidansu.
Ai barin gaya ma, duk girman gida in ba a fito da tuwo gidan tsiya ne. Kowanne irin girman gida ne in ba za ka cika sha ba gidan tsiya ne, gidan banza ne. Barin gaya ma, ka daina wani zancen talo-talo ko wata tattabara. Duk gidan da yi wadata to abinci ake gani a ƙofar gida. Ba ruwanmu da zancen.